Dabarun karanta Turanci a 8, wato reading step 8A. To yanzu wannan kuma za mu yi dubi ne akan wasalin U da yadda yake zuwa a jikin kalma ko a jikin gaɓar kalma. To misali a nan gashi nan: U, uba, ube, obi, ubo, ubu, uka, uke, uki, uko, uku, uda, ude, udi, udo, udu, ufa, ufe, ufi, ufo, ufu, uga, uge, ugi, ugo, ugu, uha, u he, uhi, uho, u, u, hu, uja, uje, uji, ujo, uju, ula, ule, uli, ulo, ulu, uma, ume, umi, umo, umu, una, une, uni, uno, unu. To abin lura a nan, a Turanci yawanci inda in dai U, wato U, ta zo a farkon kalma, akwai inda takan zo da sautin U ɗin, amma ta fi zuwa da sautin A. Yawwa, akwai inda ta A, amma ana kiranta inverted A. Saboda haka sai a lura, ya danganta da yadda kalmar ta zo, sai kuma a ji a karatun cikakkiyar kalma, a nan za a gane da U ɗin ta zo ko da A ɗin nan ta zo, wadda ake kiranta inverted A. Saboda haka shi ma wannan ka karanta sau 11 ko ki karanta sau 11, sannan kuma a ɗau hoton ɗaya ana karantawa domin a turo in duba.